Labaran duniya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙalubalanci gwamnoni akan gina gadar sama. Kotu a Kano ta yanke hukuncin rataya ga amarya. Ƙungiyoyi na ci gaba da cinikayyar 'yan wasa domin tunkarar gasar Firimiya ta bana. Masu kallo, barkanmu da warhaka, sunana Amira Salisu da zan karanto maku labaran duniya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙalubalanci gwamnonin jihohi a Najeriya, inda ya bayyana cewa da dama daga cikinsu suna kashe dukiyar jama'a wajen gina gadojin sama a jihohin da ba su da buƙata. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa maimakon gina waɗannan gadoji da babu babbar buƙatar su a yanzu, ya kamata gwamnonin su karkatar da albarkatun gwamnati wajen gina ingantattun hanyoyin mota na tsakani da cikin gida. A cewarsa, mai da hankalin kan hanyoyi zai taimaka ƙwarai wajen hanzarta kai ɗaukin tsaro a lokacin buƙata tare da inganta rayuwar 'yan ƙasa baki ɗaya. Babbar kotu da ke jihar Kano ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga wata amarya mai suna Saudat Idris, bayan ta same ta da laifin kashe angon nata Salisu Idris, bayan kwanaki 9 da ɗaura musu aure. Da take yanke hukuncin, mai shari'a Maryam Sabo ta ce kotun ta gamsu da cewa masu gabatar da ƙara sun tabbatar da tuhumar da ake yi wa wacce ake zargi ba tare da wata shakka ba. Ta bayyana hujjoji da lauyan gwamnatin jihar, Barista Lamido Abba Soron Ɗinki, ya gabatar, ciki har da shaidun mutane biyu da suka ba da shaidu a kotu sun tabbatar da laifin wadda ake tuhuma. Sai dai lauyan da ke kare Saudat Idris ya ce za su ɗaukaka ƙara zuwa babbar kotu domin a sake duba shari'ar. A fagen wasanni kuwa, a yayin da ake shirye-shiryen fara gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta Premier Ingila ta shekarar 2026 zuwa 2027, ƙungiyoyi na ci gaba da cinikayyar 'yan wasa. Everton da Leeds United da kuma Nottingham Forest na bibiyar ɗan wasan gaban Ingila mai shekaru 23 Liam Delap, wanda Chelsea ta sanya wa farashin fam miliyan 40. Manchester City ta yi nisa kan tattaunawa da Lille game da ɗan wasan tsakiyar Morocco mai shekaru 18 Ayyoub Bouaddi, wanda ke ɗaukar hankalin Arsenal da Chelsea da Liverpool da kuma Bayern Munich. Mamadou Sangare zai koma Brentford bayan ɗan wasan Mali mai shekara 24 ya bar sansanin horon Lens a Italiya. Fulham ta kammala cinikin ɗan wasan gaban Spaniya mai shekaru 22 Gonzalo Garcia da kuma ɗan wasan tsakiya mai shekara 21 Cesar Palacios daga Real Madrid akan fam miliyan 43. Iyakacin labaran duniyar kenan, sai dai kafin mi ban kwana sai na karanto maku kaɗan daga cikin muhimman kanin labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙalubalanci gwamnoni akan gina gadar sama. Kotu a Kano ta yanke hukuncin rataya ga amarya. Ƙungiyoyi na ci gaba da cinikayyar 'yan wasa domin tunkarar gasar Firimiya ta bana. Ni Amira Salisu nake cewa mu zama lafiya.